Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 55.
Jan haka ya sa Falmata ta ɗago ta kalli Tumba. Umma, da gaske auren za ku mun? Gashi kina gani? An jima za a ɗaura? Ko so kike a fasa? Tsaf malam zai iya tsine miki wallahi. Falmata ta share hawaye wasu na sako mata, ta bar Tumba a gurin tsaye ta nufi ɗakin su. Ta samu guri ƙarshen shimfiɗarsa ta kwanta, tana ta hawayen da bata san ta ina suke zubo mata ba. Me yasa rana yau ta zame mata a haka? Me yasa rayuwa ta zaɓi ta jefa ta a irin wannan halin? Me ta aikata wa duniya ta juya mata baya haka? Ta sa hannayenta ta rungume ƙirjinta tana jin wani irin ciwon ƙirji da ba za ta iya misaltawa ba. Ana sakowa daga sallar Juma'a aka ɗaura aurenta. ‘Yan ɗaurin aure na dawowa gidan ya cika da guda. Sai ta rufe ido ta dunkule a cikin hijabinta tana amsa sallamar da hawa yake mata. Dama abin da take tsoron ji kenan. Guɗa ɗaurin aurenta. Guɗa da take jin sautin mutuwa zai fi sosuwa a kunnenta fiye da ita. A dolen dole aka tilasta mata yin wanka, ta sa sabon tufafi da mayafi. Aka kira wata lokal mai makeup, ta yi mata makeup aka bata 500. Misalin ƙarfe 5 na yamma tana zaune a ɗakin, ta saka abinci a gaba ta kasa ci. Ƙawarta Khadija ta shigo. Tun daga bakin ƙofar Khadija ta fashe da kuka. Falmata ma ta fara nata kukan, tun tana yi a hankali har ya ci ƙarfinta. Khadija ta zo ta rungume ta. Tana jin kamar akwai abin da za ta iya yi ta hana auren, domin Falmata ta labarta mata komai, gashi ba ta son rabuwa da ƙawarta. Ki yi haƙuri kin ji, wata rana sai labari. Khadija ta faɗa riƙe da hannayen Falmata. Suna ta kuka, a rasa mai rarrashin wani. Sosai Falmata ta ji sanyi a ranta, har ma ta samu ta ɗan sha zoɓon da aka aje mata. Sai ta kwanta a jikin Khadija tana jin kamar a ce mahaifiyarta na raye. Abin da Falmata bata sani ba shine, kuka bai shirya raga mata ba a wannan ranar, ranar da ya kamata a ce ta zame mata ta farin ciki, amma ta zo mata a haka, cikin kuka da baƙin ciki. A lokacin da motoci suka yi layi a bakin titin unguwar ne mutane suka fara tambayar ‘yar wa za a ɗauka ne. Falmata ko tana cikin ɗakin baba, shi da Tumba sai nasiha suke mata. Ita ko banda kuka babu abin da take. Tun tana yi a hankali, har ta fara ba mutane tausayi. Ana ƙoƙarin fitar da ita daga gidan tana riƙo mutane tana kuka, har sai da Tumba ta sa hijabinta ta kama hannunta suka fita tare. Ɗaya hannun nata kuma na riƙe da ƙawarta Khadija. Tafiya kawai take tana jefa ƙafarta a inda duk ta samu, tana kukan da babu sauti. Har suka isa bakin titi, yaran unguwa na biye da su da sauran 'yan biki suna ta gudu. Abinka da amarya mai farin jini. A lokacin da suka isa bakin titi sai kallo ya koma sama. Tumba ta saki ido tana kallon manyan motocin da aka jera na alfarma har kusan 12. Jama'a, ina motar ne? Ta tambaya gabanta na faɗuwa. Sai 'yan biki suka ce su ne ai, amma ga motar da amarya za ta shiga can. Suka faɗa suna nuna mata wata kafiran mota mai kyau, farasol, kana ganin ta kaga sabuwar mota. A take kallo ya koma sama. Daga tun bara 'yan biki suka koma mamaki. Ba ma kamar ita da take ganin kamar mafarki take. Fitila hannunta ta sa ta ƙara haska fuskan matar don ta ƙara tabbatarwa. To, ta faɗa cikin jin kunya da tsoro. Wata zuciya na raya mata cewa watakila aro su yayi ko kuma abokansa ne manyan mutane suka yi masa kara. Kamar hawainiya haka ta nufi motar da aka buɗe musu, ta shiga, sannan aka shigar da Falmata da ƙawarta Khadija, wadda ita ma mamaki ya kusa kashe ta. Shi yasa tun bata dage sai an yi ashe, saboda ta san mai kuɗi ne ta ci duniya. Khadija ta raya a ranta. Haka aka cika motocin, har da waɗanda ma ba da su za a je kai amaryar ba. Unguwa ta ɗauka cewa Falmata ta auri wani hamshaƙi mai kuɗi. Wasu na faɗa wai aikin haƙurin da ta yi ne, wasu kuma na cewa Allah ya sa na ƙwarai ne. Tumba ko ciki ya ɗori ruwa, ta rasa wani tunani ya kamata ta fara yi. Ita dai tana cikin mota ana tafiya, har suka shiga wata sabuwar unguwa ta manyan mutane. A zaton ta wucewa za a yi. Bata an karo ba ta ga an kunna kai cikin wani ƙaton gida mai bala'in kyau da ɗaukar hankali. Fentin gidan fari sal, ga haske kamar rana. Gidan sama ne mai hawa ɗaya, an ƙawata ko ina da fulawoyi. Kai malam, gidan Malam Mu'azu fa za ka kai mu. Ya muka gamma a nan kuma? Tun ba ta sako daga mota tana faɗar hakan, gabanta sai faɗuwa yake. Ai nan ne gidan ina. Ɗaya daga cikin matan da suka zo biko ta amsa mata. Ke ta Dela, wannan ne gidan da kuka zo kuka gani? Wadda aka kira da ta Dela ta girgiza kai. A'a, ba wannan ba ne. Eh inna, ai an canza wancan ɗin ne shi yasa. Dama saboda wannan ɗin ba a gama fenti ba ne yasa ya ce a kai ta can. Sai kuma gashi an gama kamun lokacin. Take numfashin Tumba ya fara rawa. Ta ja kafa kamar wata mara laka suka doshi cikin gidan da ke ta kamshin turare. Ba ta ƙara raina kanta ba ma sai da suka sa kafarsa a cikin falon wanda za a iya kira da aljannar duniya. Sanyin AC ya doke su. Ga wata ƙatuwar TV da manyan kujeru farare masu ƙawata ido da ruɗa maƙiya suna musu marhabin. Tumba ta ja da baya da sauri tana riƙe hannun Falmata. A'a, in dai Malam Mu'azu ne da aka ɗaura aure ɗazunan tare da Falmata, ba wannan ne gidan ba. Inna, nan ne gidan fa. A'a, Tumba ta ja ta tsaya a waje ɗaya, Ita ala dole ba gidan ba ne, domin a iya ganinta, tsohon da aka aura Falmata bai da wannan tarin arzikin. Mutumin da yake kamar maroƙi, ta ya zai samu wannan uban arzikin da ƙaton gida haka, komai a tsare? Falon ma an ƙawata shi kamar na 'yar minista. Sai da ta gama kallon ko ina na harabar gidan, sannan ta ciro wayarta ta kira layin baba. Wayar bata daɗe tana ringin ba ya ɗauka, ya amsa da sallama. Ko amsa sallama tasa bata yi ba ta ce, "Malam, ka kira mutumin nan ka tambaye shi ina za a kai Falmata. Motocin da aka aiko sun ɗauko mu sun kama wani ƙaton gida da ni na san ba nashi ba ne." "Wani gida kuma?" "Eh, ba gidan da muka je muka gani ba. Wani gida ne na daban. Ka kira shi ka tambaye shi ina za a kai yarinya." To shi kenan. Baba ya kashe wayar. Tun ba ta saka waya a cikin zananta, tana ta kallon 'yan uwan baba da suka yi cirko-cirko. "Ni san ban yarda wannan gidansa ba ne, domin bai da wannan arzikin da zai samu wannan katon gidan. Idan ma yana da shi to ɓoye mana yi, kuma ba na halal ba ne. Wani irin abu ne haka?" A nan wasu suka soma sa baki suna taya ta, wasu kuma suka kama bakinsu suka yi shiru. Inna Laure dai na tsaye da tunani biyu a ranta, domin a yanzu ta gane dalilin kukan da Falmata take. Ba ta son auren ne, ita kuma tun ba ta tsaya mata akan auren ne saboda ta sha wahala. Sai gashi ta ga abin da bata yi zato ba, hakan yasa ta ruɗe tana faɗin wai ba gidansa ba ne. Suna nan tsaye baba ya kira Tumba, jiki na rawa ta ɗaga. Tumba ya ce nan ne za a kai ta, in dai unguwar gidaje 300 ne. Unguwar ce wallahi, amma malam ba wancan gidan da muka je muka gani ba ne. Babu komai, tunda har ya ce nan ne sai ku kai ta kawai. To amma malam kaga gidan kuwa? Abin abun tsoro ne. Kar sai mun ba da baya ya yanke mata kai. Inna Laura na jin haka ta kada baki ta ce, "Wannan wace irin magana ce Tumba? Maimakon ki ji mata daɗi ki mata fatan alkhairi, sai ki fara wata magana mara daɗi?" Ta fusge hannun Falmata ta ja ta zuwa ciki. "Zo mu je kin ji? Mu da zuciya ɗaya muka aurar da ke, kuma muna miki fatan alkhairi, fata na gari. Yi bismillah ki shiga da kafar dama." Falmata ta yi bismillah sannan ta shiga da kafarta ta dama kamar yadda Inna Laura ta umarce ta. Inna Laura ma ta shiga da sallama, mata biyu da ke ciki suka amsa mata. "Masha Allah," ta faɗa sannan ta kai Falmata kan doguwar kujera ta zaunar da ita. Sauran 'yan uwa da 'yan unguwa suka shiga sauran ɗakunan da kicin suna ta yabawa. Ɗakuna uku ne a saman. Na farko ya fi na biyun kyau, na biyun kuma ya fi na ukun kyau. Sai dai kowane ɗaki fararen kaya ne. Kicin ɗin ma an cika shi da kaya, ga abinci kala-kala a sto. Khadija ta zo ta zauna a kusa da Falmata ta kama hannunta ta riƙe. Tana murmushi kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu ba. Ganin gidan da irin kayan da aka zuba a gidan, ga gidan ya haɗu iya haɗuwa. Nasiha sosai Inna Laura ta yi mata, ciki har da ta addu'a. Kar ki kuskura ki wasa da addu'a, kuma kar wani ya kawo miki wani abu ya ce ki ba wa mijinki ko kuma ke ki amfani da shi da sunan kayan mata ki karɓa. Kin ga Tumban nan? Ki yi hankali da ita. Ki san abin da za ki faɗa mata, kuma ko me ta baki kar ki karɓa. Sannan ki ta haƙuri, zaman aure sai da haƙuri. Idan kin samu ki taimaka babanki, mamanki kuma ki bi ta da addu'a da sadaka, Allah ya baku zama lafiya. Khadija ta amsa da amin. Sannan Inna Laura ta saki hannunta ta hau sama ta duba ɗakunan ta sako tana sanya albarka. Dan bare na tsaye a bakin ƙofar ɗakin ta kasa shigowa. Gaba ɗaya kanta ya ɗau zafi, ga zuciyarta kamar za ta fashe, sai wani irin tuƙiƙi take mata. Gaba ɗaya ta rasa ma kalar tunanin da za ta yi, cikinta har wani murɗawa yake. Tana bakin ƙofar hasu Inna Laura da matan da suka yi musu rakiya suka fito, sannan ta juya ta bi bayan su. Ta kasa cewa komai har suka shiga mota aka juya da su. Sai gidan ya rage daga Falmata sai Khadija, sai kuma sauran ƙawayenta da 'yan uwa da suke sa'anninta. Khadija ta buɗe mata mayafi tana faɗin, "Buɗe fuskar ki ga gidanki, duba ki ga inda Allah ya kawo ki Falmata." Falmata ta ɗago kaɗan tana kallon falon, sai ta ji kamar ba da gaske ba. Dama ranar yau ta zame mata kamar a mafarki, sai ta ja mayafin nata ta mayar ta rufe kanta. A yanzu bata san me za ta yi ba, kuka ko murna. Idan murna ne anya ya dace ta yi murna da auren tsoho? Ko da a ce ya tara mata wannan uban dukiyar? Sai da aka mai da su Inna Laure da Tumba, sannan motocin suka je suka ɗauko ango. Ƙawayen Falmata na jin tsayuwar motoci suka shiga gyare-gyaren jiki. Falmata kuma ta ƙara mai da kanta ƙasa. Abin da ya ba mutanen mamaki, ganin abokan ango yara, amma angon tsoho har da furfurarsa. Yana sanye da manyan kaya har da babban riga. Shaddarsa sai wani ƙyalli take. Ya zauna a kusa da Falmata yana ƙamshin turare. Kai kana ganin sa kaga sabon ango. Duk wani abin da ake faɗa bai ce komai ba, iyakarsa murmushi. Abokansa ne suka ba 'yan matan da suke tare da su Falmata kuɗin sayan baki har 200,000. A yau ba ƙaramin mamaki ne ya cika su ba, har tsoron karɓar kuɗin suke. Sai Khadija ta karɓa tana faɗin wai a ƙaro, ai amaryan mai tsada ce. Ita ce ta fara yin addu'a tana ba da shawarwarin zaman lafiya, sannan wani abokin ango ma ya nasa, sannan suka fita tare da ƙawayen amarya domin a aje su a gidansu. Sai da suka fice sannan ya miƙe tsaye isa bakin ƙofar falon, ya rufe, ya shiga kicin ya ɗauko kofi da plate, ya dawo kusa da ita ya aje a ƙasa. "Amarya," ya furta da ainihin muryarsa.
Falmata ta ji kamar ta ɗago, jin kamar muryar Salim, sai dai bata ɗago ba. "Ɗago ki kalli angonki mana," ya sake faɗa yana murmushi. Sai ta sa hannu ta dafe zuciyarta ta limshe idanu, tana ƙara jin kamar a mafarki take. Shi kuma ya zauna a kusa da ita, ya kai hannunsa ya ɗage mayafin nata yana ƙara kallon fuskarta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya janye mayafin ya aje shi a baya, ya kai hannunsa ya ɗago fuskarta, har lokacin idonta na rufe. Ya ƙara matsa kusa da fuskar tata, ya hura mata iska. "Buɗe idonki mana, Tima." Jin irin sunan da ya kira ta da shi yasa ta yi saurin buɗe idonta, zuciyarta na mugun bugawa da ƙarfi. A zatanta za ta yi arba da Salim ne, sai ta yi arba da wannan tsohon. Sai dai ayo yana da haske sosai, gashe da jikinsa sai ƙyalli take. Saɓanin ganin da ta yi masa na farko, da yake sanye da tufafi masu datti kuma da dauɗa a jikinsa. "Tima." Ta kasa amsawa, kuma ta kasa ce masa komai, haka ta kasa ɗauke ido daga kan fuskarsa. Waɗansu siraran hawaye suka sauko mata, ta haɗiye yawu ta sake haɗiyewa. "Tima." A nan ma ta kasa amsawa. Sai kawai ya miƙe tsaye yana murmushi, ya cire babbar rigar jikinsa ya aje a gefe. Sannan ya kai hannu fuskarsa ya fara cire furfurar da ke fuskarsa. Sai ta yi saurin miƙewa tsaye da sauri tana zaro ido tana girgiza masa kai. "A'a." Ya sakar mata murmushi yana ƙoƙarin kai hannunsa ya riƙe ta. Sai ta ƙara yin baya da sauri, hawa yana sako mata sosai. "A'a," ta sake furta tana ƙara yin baya. Can kuma ta kai hannu ta fara murza idanta, domin gani take kamar mafarki take. Ya matsa kusa da ita zai taɓa ta, sai ta fashe da kuka ta ƙara ja da baya tana wani irin kuka mai ƙarfi. "Oh," ya furta yana kallon yadda hawa yake mata sauka. Sai ta saka hannayenta ta rufe fuskarta tana kuka mai ƙarfi. "Tima," ya sake kiranta a karo na huɗu yana matsa kusa da ita. Bata amsa ba, sai kuka kawai take. Ya sa hannayensa ya janye hannayen nata da ta rufe fuskarta da shi, yana kallon fuskarta. "Falmata, kukan ya isa haka mana." Sai ta buɗe idanunta har lokacin tana kukan. Ya ja ta jikinsa zai rungume, ta yi saurin juya masa baya tana kuka. Gaba ɗaya ta kasa gane komai, duniyar ma gaba ɗaya juya mata take. Sai kawai ya rungume ta ta baya. "Kina mamaki ne? Ni ba kai aka aura min ba," ta faɗa da kyar saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sai ya murmushi ya jiyo da ita ya rungume ta. "Ni aka aura miki mana, ta siga da babu wanda ya san ni ɗin ne." Falmata ta ɗago kai tana kallon fuskarsa, sai ta ga shi ɗin ne ba wai wani daban ba. Take ta girgiza kai. "Ta yaya? Ko dai mafarki nake?" Ya ɗago ya haɗe hancinsa da nata, ya saita bakinsa a nata, ya kama leɓenta na ƙasa ya ɗan fara tsotsa kaɗan. Sai ta limshe ido tana ƙoƙarin yin baya, amma ya ƙi ya bata dama. Sai ma hannunsa ɗaya da ya sa ya tallafo kunkurinta ta yi sama. "Wow," ya furta bayan ya cire bakinsa daga nata, yana kallon fuskarta. Ita kam rufe ido ta yi, sai sauke numfashi take a hankali, har lokacin zuciya ta buga take da ƙarfi, ga jikinta sai wani irin yanayi yake bata na daban. "Yanzu kin yarda ni aka aura miki?" Ta girgiza kai alamar a'a, sai ya murmushi mai sauti, ya ja ta zuwa kan kujera suka zauna. Ya rungume ta a jikinsa tsamtsam. "Dama na san ba lalle ne ki yadda ba, domin ba za ki zaton ni ne wannan tsohon ba. Haka ne?" Ta yi shiru bata ce masa komai ba, sai ya sake murmushi ya rungume ta da kyau, yana jin ta a cikin ransa. "Ban taɓa haɗuwa da wata halitta da nake tausayi kamar ke ba. Kin shiga tasko rayuwa kala-kala. Abin da nake miki fata shine ki samu jin daɗi." Ya yi shiru yana shafa bayanta a hankali. "Na san idan na je neman aurenki a matsayin da nake ba za a bani ke ba, saboda ba a son ki huta. Hakan yasa na sami mai kwalliya ya lalata min jiki. Na saka furfura, kuma na je har ƙofar gidanku na yi sallama da kishiyar babaki. Na faɗa mata na ganki a hanya kuma na bincika an ce nan ne gidanku." Ya yi murmushi yana ƙoƙarin ɗago Falmata ya kalle ta. "Sai kuma ne sa'a. Ina roƙonta da neman ta shige min gaba sai ta amince tana ta jin daɗi. Na ba ta namba waya ta akan ta kira ni idan mahaifinku ya dawo. Sai ta karɓa tana ta murna. Daga lokacin ne na ƙara gane cewar baki da gata. Sai tausayinki ya ƙara kama ni." Ya ƙarasa yana jan hancinta. "Babanki ya tambayi waye ni, me ya sana'ata. Sai na faɗa masa ina cin kasuwar ƙauye ne. Ina siyo dabbobi na siyar a ƙauye. Kuma matana da yawa suna can. Amma ke idan na aure ki a nan zan aje ki. Sai ya faɗa min na nemi so a gurinki. Bayan mun yi haka sai na kira ta a waya na faɗa mata. Sai ta ce min kan na damu, an bani yarinyar. Hakan kuma ya ƙara tabbatar min da cewar baki da gatan. Na yi zaton ko wasa take, sai gashi mahaifinki ya kira ni ya ce mini ya bani ke. Kin san irin daɗin da na ji a wannan lokacin?" Ya sa hannunsa ya cire ɗan kwalin da ke kanta, ya sumbaci kitsanta. "Na yi murna sosai, irin murna da ban yi zato ba. Kuma idan aka tambaye ni a wannan lokacin ba zan iya faɗar dalili ba. Wataƙila dan ina jin zan taimaki wata ne, ko kuma saboda ban taɓa neman aure da kaina an bani ba ne? Ba zan da iya tantancewa ba." Ta sake ɗagowa ta kalle shi, har lokacin ji take kamar mafarki. Ya kai bakinsa ya sumbaci hancinta. "Na kasa yadda halali na nake taɓawa. Ashe abin haka yake da farin ciki?
Dama haka angwaye suke ji? Ina jin daɗi sosai. Tun da aka ɗaura auren nan na samu kaina cike da farin ciki, duk da yake Hajiya ta ma bata san na yi auren nan ba. Sai Falmata ta tashi zaune tana raba jikinta da nashi. Ban gane ba, to mutanen da ka tura fa? Ya ƙura mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. Biyan su nai. Mutanen da na gabatar a matsayin iyayena da ‘'yan uwana, dusiyansu ne, don kawai in tseratar da ke daga halin da kike ciki, da kuma halin da momi take ƙoƙarin jefa ki. Ni? Ta nuna kanta. Sai da ya sumbaci goshinta sannan ya ce, ke fa? Ke ba za ki sani ba ne, amma na ji abubuwan da momi take faɗa a lokacin da kuke kicin. Zuciyata kuma ta raya min cewar momi za ta iya miki da shi, saboda haihuwa ne abin da kaɗai take nema a yanzu. Idan ba shi ba, me yasa za ta ce wai tana fatan idan ta buƙaci wani abu a gare ki ba za ki hana ta ba? Sannan zargina ya ƙara tabbata ne a lokacin da na ji tana ƙoƙarin inganta rayuwarki. Na san momi tana da kirki da karamci, amma me yasa za ta miki wannan cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da bata gama shakuwa da ke ba? Sannan na ga irin tashin hankalin da ya same ta a lokacin da na sanar mata cewar za a miki aure, har take so ta haɗa ki da Amir. Saboda me? Wataƙila saboda ta samu cimma burinta. A iyakar tunanina ya bani cewa idan ban aure ki ba, rayuwarki za ta shiga matsala. Wa za ki aura? Me zai faru kamun aure? Duk babu wanda ya sani. Domin a lokacin da na je neman aurenki, da a ce wani ne ba ni ba, haka za a aura masa ke, a jefa rayuwarki cikin matsala. Kowa burinsa ya amfani da ke, ke kuma abin da kike buƙata a yanzu shine kulawa, karatu da kuma ingantacciyar rayuwa. Na ɗaukar kaina alƙawarin aurenki ne, sai dai ba ni da tabbacin kina so na ko akasin hakan. Iyakar abin da na sani shine auren zai fitar da ke daga ƙangi kuma zai tallafa a rayuwarki. Sai dai na miki alƙawari guda ɗaya. Sai ya shiru har sai da ta tambaya. Menene? Na miki alƙawarin ba zan taɓa tilasta ki ba, ba zan taɓa miki abin da ranki baya so ba. Idan har ba kya so na ko ba kya buƙatar zama tare da ni, ba zan tilasta ki ba. Zan baki duk damar da kike so. Dama dai na yi haka ne saboda na tseratar da rayuwarki. Ya ƙarasa yana kallon ta lokacin tausayinta yake ji. Ita ma kallonsa take, irin kallon nan na ban yadda a farke nake ba. Can kuma ta kalli jikinta. Na kasa yadda komai gaskiya ne. Na kasa yadda cewa kai na aura. Na kasa yadda cewa nan gidan aure na ne. Har yanzu ina jin kamar mafarki nake. Na yi zaton tsohon zan aura da gaske. Na yi zaton rayuwata ta zo min a wahala ne. Ta limshe ido hawa yana sako mata. Ban cancanci zama matar babban mutum kamar kai ba, duk da na san kai ne saboda ka taimake ni. Kin cancanci auren wanda ya fi ni Matima. Kina da tarbiyya, ga haƙuri. Kowane namiji mai mutunci zai so ya dace da ke a matsayin mata. Ya kai hannu ya kama hannunta ya riƙe yana murza yatsunta a hankali. Kina da ƙananan shekaru, amma kina da tunani da haƙuri kamar babba. Rayuwarki na burge ni. A yanzu ma kin yi zaton ni tsoho ne, amma a hakan kika zaɓi zama da ni ki rungumi ƙaddararki. Hakan ya sa na ƙara jin kin kwanta min a rai fiye da da. Ya saka ɗaya hannun nasa yana share mata hawaye. Kuka ya ƙare, ba na son kina saka kanki a damuwa yanzu. Ta buɗe idonta har a lokacin hawaye take. Shi da kansa ya tayar da ita tsaye, sannan ya sungume ta cak. Ashe amaryar ta ma ba ta da nauyi. Sai kawai ta fashe da kuka, har lokacin ba ta jin komai daidai. Sama ya haye da ita, ya zauna da ita akan ƙaton gadonta, ya sumbaci goshinta. Kina da alaula? A'a. Zai sake wata magana wayarsa ta yi ringin. Sai ya saka hannunsa aljihu ya ciro. Ganin nan ba Hajiya ne ya sa gabansa ya faɗi. Hello Hajiya. Salim kana ina? Ya ɗan yi jim yana tunanin ko an labarta mata wani abun ne. Duk da ya san bai faɗa wa kowa a abokansa ba, balle wani ya faɗa har Hajiyar ta ji. Sai amininsa, shi kuma yana da tabbacin ba zai faɗa wa kowa ba. Ina gidana, kaina ne yake min ciwo, a nan zan kwana. Yana jin lokacin da ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta amsa da Allah ya ƙara sauƙi. Daga yanzu bana son kana kwana a waje. Ka san na sha faɗa maka wannan ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Na sani Hajiya, amma ba abin da kike zargi ba ne. Ya faɗa yana kashe Falmata ido ɗaya. Hajiya ba ta son yana kwana a wajen masarautar ne saboda Mansura. A tunaninta idan baya kusa da ita yana kusa da Mansura ne. Duk kuwa da sanin cewar ba a Yola take ba, sai dai ta san wani lokacin tana zuwa Yola gurinsa. Dan Hajiya ta hana shi yin komai a Kaduna yanzu, ba don komai ba sai don kai ya haɗu da Mansura.
Kai, amma wannan Salim hatsabibi ne. A'a. To, Sajiya Babba dai an ƙi cin biri an ci dila, an ƙi Mansura kuma ga Falmata. Ko ya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.